بالله السميع العليم بالعسام من الشيطان اللعين البعيد الرجيم. بسم الله الذي لا دافع لما قضى ولا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع. الرحمن ذي الأوى خالق الخلائق الرحيم غافر الذنب وقابل التوب. الحمد لله وحده نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده وسبقت كلمته أن جنده هم الغالبون. وأشهد له تعالى بما شهد به لنفسه في حضرة قدسه وقامت به ملائكة عرشه. وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث كافة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه نجوم الهدى ومن تبع سبيلهم واقتفى وسار بسيرهم واتقى أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتدي. رضي الله تعالى عن أشياخنا وعلمائنا الذين أنقذونا واستيقظونا، رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, wannan ɗan gajere kuma takaitaccen saƙo ne zuwa ga 'yan kasuwanmu bisa gabatowar watan Ramadan, wanda alhamdulillah muke sa ran Allah Maɗaukakin Sarki zai shigar da mu cikinsa lafiya kuma ya ba mu dukkanin albarkokin da ke cikinsa, kuma sannan ya fitar da mu lafiya. Sai dai wani abin takaici, mun ga cewa 'yan kasuwa yayin da duk shekara, yayin da watan Ramadan yake gabatowa, sai kuma ƙara farashin kaya. Maimakon wata mai albarka, wata mai falala, watan da Allah Maɗaukakin Sarki yake nema ina wanda zai aikata alkhairi, ina wanda zai lullunka akan alkhairin da yake aikatawa a cikin watan da ba na Ramadan ba, ya biya shi, shi ma ya lullunka mishi da lada. Amma sai muka samu cewa a wannan wata ɗin babu abin da mafi yawancin 'yan kasuwanmu, ko ma in ce kawai 'yan kasuwanmu suke yi, illa a ƙara farashin kaya. Yayin da aka mutane suna da buƙatuwar cin shinkafa saboda azumi, an kai azumi, ana buƙatar a ɗan ci wani abu wanda ba shi aka saba ci ba, ko kuma a ɗan sabunta, ko kuma wani abu makamancin haka, sai ka ga wannan shinkafa ɗin ko fulawa ko taliya ko mai ko wake ko wani abu, wato an ƙara mishi farashi. Maimakon a rage, sai ya zamto ƙarawa aka yi. To wannan ba daidai ba ne ba a matsayinka na musulmi. A matsayinka na musulmi ɗan kasuwa, maimakon ka ce ma ka yi garaɓasa kyauta za ka riƙa raba kaya. In kana jin tsoron tauyewan wato wannan jari naka, sai ya zamto ka sanya waɗannan kayan daidai da yadda kake siyo su. In kana siyowa 1000, sai ka riƙa siyar ma mutane 1000. Bisa me? Bisa ƙoƙarinka na ka samu wato wata garaɓasa wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake rabawa a cikin watan Ramadan. Ƙoƙarinka na ka samu wannan. To amma 'yan kasuwanmu ba wannan ne a gabansu ba. Ƙoƙarinsu a samu kuɗi yayin da aka mutane suna ta yawan son abu a cikin wani guri, a cikin wani ɗan wato ɗan zagayen wata ne ko kuma ɗan zagayen guri ne. A'a, to tunda ya zama dole sai an yi amfani da wannan abin, to bari tunda dai dole ko ana so ko ba a so mutane sai an siyi wannan abin, to bari a ƙara mishi farashi. Talakawa ake cuta, talakawa ake tozartawa, ake wulaƙanta, wanda Allah baya son haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin ƙunci, to Allah zai sauƙaƙa mishi a duniya da lahira. Ba wai a duniya kaɗai ba kuma a lahira kaɗai ba, duka a duniya da lahira ɗin Allah zai tausaya maka. Saboda haka 'yan kasuwa muna kira gare ku, dan Allah dan Annabi, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Idan ba za a sauko da kaya ba, to a ba su yanda suke, ba wai a ƙara musu farashi ba. In ba za a sauke ba, to a bar shi iya daidai yanda farashi yake, wanda Allah ya ba ikon siya ya siya. Kuma muna ma mutane fata, talakawa Allah zai ba su abin da za su siya. Kuma masu kuɗi a taimaka ma talakawa, a taimaka ma talakawa, a taimaka ma talakawa. Gero, sukari, shinkafa, taliya, menene, masara ce, duk abin da Allah ya hore maka akwai mai buƙata a cikin wannan wata na Ramadan. Saboda haka ka tallafa mishi, ka taimaka mishi, sai Allah ya tallafa maka, ya taimaka maka. Kai da ba ɗan kasuwa ba kake da wato hannu, irin masu hannu da shuni, a taimaka ma talakawa. Ko kuma 'yan kasuwa a tsaya a duba, dan Allah dan Annabi, a bar kaya yanda suke in ba za a sauko da su ba. Maganar a ƙara musu farashi, 'yan kasuwan na sama ko na tsakiya ko na ƙasa, a dai duba ma talakawa, a yi haƙuri a bar farashin kaya yanda yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mai yin rangwame a wajen siyar da kayansa, to Allah yana son shi, kuma Allah zai shiga cikin lamuransa, kuma Allah zai biya shi, kuma Allah zai tallafa mishi, kuma Allah zai dafa mishi.
Saboda haka da wannan nake amfani da wannan dama domin in kira zuwa ga 'yan kasuwa, dan Allah dan Annabi a tausaya mana mu talakawa, a tausaya ma iyayenmu talakawa, a tausaya ma kakanninmu talakawa. In ba za a sauke musu farashi ba, to a bar shi su ci gaba da siye yanda suka saba siye. Ba wai dan watan Ramadan ya gabato ba, a'a, shikenan sai a ƙara musu farashi, a ƙara musu kuɗi. Ina za ya za su yi? Da me za su ji? Saboda haka ya zamanto cewa dama talaka ba shi da gata sai Allah. To a wannan lokacin kuma ku zama gatan talakawa, ku zama gatan talakawa, ku ba su farashin kaya kusan a ce kun ba su a rahusa a banza. In kuma hakan wannan shine kiranmu, a taimaka a sauke ma talakawa farashin kaya, shinkafa, wake, masara, dawa, sukari, fulawa, ko ma menene talakawa da talakawa za su yi buƙatu zuwa gare shi a cikin wannan wata na Ramadan, to a tallafa, a taimaka, a sauke musu. Yayin da Allah ya baka dama, ko kai ba ɗan kasuwa bane ba, ko ba sana'ar ka bane ba, sai ka sai buhu. In buhun shinkafa ana saida shi 100,000 misali ne, sai ka siyo shi, sai ka riƙa, in duk tiya ana saida ta 1,000, kai kuma sai ka riƙa saidawa akan 700 700 ko 800 800, ko ma rabi, ka raba kuɗin biyu, ka riƙa saidawa akan 500 500. Wallahi lazimi sai ka ga yadda Allah zai taimake ka, kuma Allah ya shiga cikin lamuranka, kuma Allah ya dafa maka, Allah ya ɗaukaka ka. Idan kuɗi ne gare ka, Allah ya lullunka kuɗinka. Ai Allah ya gaya mana cewa yana lullunka wato ayyukan masu aiki a cikin wannan wata ɗin. Saboda haka me zai sa ba za ka yi burin Allah ya lullunka dukiyarka ba, domin ka ciyar da dukiyarka saboda Allah ɗin, kuma a cikin watan Ramadan, wanda Allah ya gaya mana cewa a cikin shi ne yake wato ɗaukaka ayyukan bayi kuma yake lullunkawa. Idan da in kai wannan aikin zaka samu lada 10 ne, to a cikin watan Ramadan zaka samu lada sama da 100, domin Allah lullunkawa ya ce, shi kaɗai san iya adadin da zai lullunka maka. Ba wai za a linka sau biyu, kana samun 10 ka samu 20 ba, a'a, lullunkawa za a yi, ta lullunkawa, kuma Allah kaɗai ya san zuwa adadin abin da zai linka maka. Saboda haka 'yan kasuwa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. 'Yan kasuwan na can sama da na tsakiya da na ƙasa. Na can sama wani lokacin ba sa ƙara farashin kaya, sai daga tsakiya abin yake canzawa ko kuma daga ƙasa. To duka ala ayyarin saman, tsakiyan, ƙasan, duka a ji tsoron Allah, a tallafa ma talakawa, a tausaya musu, a sauke musu farashin kaya, ko da a iya watan Ramadan ɗin ne, su ci albarkacin watan Ramadan. Su ci albarkacin watan Ramadan. In suna siyan abu 1,000 a da, a sauke musu shi zuwa rabi, 500 ko 600 ko 700. Ala ayyi halin dai a samu rangwame. A samu rangwame. Wannan naira 300 ko 400 ko 500 ɗin, a yi wani abun, a yi cefane, a siyo sukari, a sha koko ko a sha kunu ko a sha ko ma dai menene ko wani abun can daban, ko a siyo kayan miya a yi miya ko wani abu makamancin haka. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa a taimaka, a taimaka don Allah, a ji tsoron Allah, a tallafa ma talakawa. Masu hannu da shuni kuma, masu raba gero ne, masu raba shinkafa ko masu raba sukari ko masu raba masara, a taimaka ma talakawa. Talakawa suna da buƙatuwa zuwa gare ku. Allah dai shine ake neman buƙata a gurinsa. To amma me, a wannan lokacin talakawa suna da buƙatuwa zuwa ku taimaka musu, ku tallafa musu. Suna neman taimakon Allah ne kuma suna neman tallafin Allah ne. To amma kuma ta hannunku, tunda Allah ba zai ba su bane kai tsaye. Dama da irin ku ne Allah yake taimaka musu, yake tallafa musu, kuma yake tausaya musu. To in yayin da kuma aka ce ga masu kuɗi ba su tausaya ma talakawa ba, to za a shiga wani hali. Talakawan ya za su yi? Babu yanda suka iya. Gane? Saboda haka a taimaka, a tallafa don Allah don Annabi. Talakawa suna da buƙatuwa zuwa ga taimakon ku. Wannan shine ɗan takaitaccen saƙo. Kuma masu hannu da shuni su ma a taimaka ma talakawa. Ya ishe ka abin takaici, Kiristoci a duk ƙarshen shekara za ku samu suna sauke farashin kayansu. A duk lokacin da bikinsu na Kirsimeti ake cewa ko, yayin da ya zo suna sauke farashin kaya kamar a banza suke raba ma 'yan uwansu, har ma su musulmi masu ci albarka, har musulman kansu su ci albarkacin wannan lokacin a sauke farashi. In dai gurin Inyamuri ne zaka je ka siya, gurin Kirista zaka siyayya, zai baka farashi a sauƙi a yadda duk in ka zagaya cikin kasuwa ba za ka same shi haka ba. To me yasa mu musulmai ba za mu ɗauki irin wannan ba, wanda mu ne ya kamata mu yi irin wannan tallafin a matsayin mu na musulmai, wanda muna cikin fa addinin al-Islam ne, addinin tausayi, addinin zaman lafiya, addinin tausasawa? To ya ya kamata mu kasance?
Mu kasance masu rangwame, masu tallafawa, masu taimakawa, ba wai wasu kishiyoyin waɗanda addinin su addini ne wanda Allah baya so, yake tahaziri akan a shige shi ko ai koyi da shi ba. A'a, mu ɗin da muke cikin addinin musuluncin, mu ne kuma ba ma ɗauka irin wannan abin. To saboda haka 'yan kasuwa a yi haƙuri, a taimaka, farashin nan a sauke shi. Ko da in kuma ba za a sauke shi ba, to magana ƙari ba ta taso ba. Magana ƙari kwata-kwata ba ta taso ba. In ba za a sauke ba, a bar shi yanda yake, talakawa su ci gaba da siyan kaya yanda suka saba siye. Amma in so samu ne, a sako da shi zuwa ma rabi, kai ko da ma ƙasa da rabi ne. Kada ka ga cewa wai kayi asara, wallahi lazimi ba asara kai ba. Wannan shine ɗaukakar ka, domin abin da ka ba da ɗin shine naka. Wanda kai asaran kuma kana ganin kamar asara ne, to shi ɗin ne ka bayar, kuma Allah zai lullunka maka, Allah zai kyautata maka, Allah zai shiga cikin lamuranka. Yayin da kuma baka yi hakan ba, za ka ga cewa kana ta ci baya. Waɗanda kuma suka ɗauki wannan, akwai tsiraru waɗanda suke irin wannan abin, amma kuma tsirarun nan za ka ga cewa sun fita daban a cikin waɗanda su kuma ba su ɗauki irin wannan abin ba. Saboda haka wannan kira ne zuwa ga ɓangarori guda biyu, wato ɓangaren 'yan kasuwa cewa don Allah don Annabi a tausaya ma talakawa, a tallafa musu, a sauke musu farashi. Sai kuma kira zuwa ga masu hannu da shuni, don Allah don Annabi a taimaka ma talakawa, a raba musu gero, wake, dawa, masara, shinkafa, sukari, fulawa da sauran abubuwan da za su buƙata a wannan wata na Ramadan. Ko da iya watan ne ya wadatar, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi idan kun yi. Kuma duk wanda Allah ya, Allah na cewa man dhallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Waye wanda zai ba Allah rance? Waye wanda Allah zai ba rance? Kana ganin cewa in ka ba Allah rancen 1,000 misali, ka yi kyautata, Allah zai baka lada daidai da 1,000 ne? Ba haka Allah ce fayudha'ifahu lahu, Allah sai ya lullunka wannan rancen da ya ba. In ka ba Allah rancen 1,000, sai ya baka dubunnai ko ya baka miliyoyi. Fayudha'ifahu lahu, kuma bayan lullunkawa kuma sai ce walahu ajrun karim. Kuma wannan wanda ya ba Allah rancen nan, wannan wanda ya ba Allah rancen nan yana da wata lada, wato walahu ajrun karim, yana da wata lada mai girma. Kai ka san ladan da Allah zai baka mai girma? Wato abu ne fa guda biyu. Wannan lullunkawa ita kanta wato ainihin abun da ka ba da ne. Wato in ka ba da 1,000, Allah zai lullunka maka zuwa 100,000 ko miliyan 1 iya abin da ka ba da. Walahu ajrun karim kuma wannan garaɓasa ce, kamar kati ne ka sa, ga kuɗinka kuma ga bonus an baka. To haka Allah zai maka. To shi ba iya abin da ka sa din zaka gani ba, a shi abin da ka sa din za a lullunka maka shi, kuma ɓangare ɗaya walahu ajrun karim, ga kuma garaɓasa wadda Allah ya tanadar maka da ita bayan ya lullunka maka abin da ka ba da ɗin. To saboda haka ya kamata ka shiga cikin wanda Allah zai anshiranci a gurinsu, kuma ya biya su, ya lullunka musu, kuma ya ba su lada mai girma, wanda kai baka san iya girman ladan da Allah zai baka ba. Shi Allah da zai baka shi kaɗai ya san iya girman ladan. Saboda haka ka yi burin cewa Allah ya baka wannan lada ɗin saboda ka ba shi rance, kuma ya lullunka maka rance, ba irin rancen mu na duniya, in ka bani 1,000 in baka 1,000 ba. A'a, in ka ba Allah 1,000, misali ne nake bugawa, Allah zai baka miliyoyi da wannan 1,000 da ka ba da. Bayan miliyoyi kuma ga wata garaɓasa na lada mai girma da Allah ya tanadar maka. Saboda haka 'yan kasuwa a taimaka, wallahi lazimi duk wanda ka ba, wallahi ba asara kai ba. Wallahi riba ce babba wadda babu riba kamar ta. Allah zai lullunka maka, Allah zai biya ka, Allah zai saka maka da mafificin abin da ka ba da da kuma linki linkin abin da ka ba da. Wannan shine kiran mu zuwa ga 'yan kasuwa. Allah ya sa kuma za su ji kuma za su yi aiki. Muna kira kuma ga su ma ɓangaren masu hannu da shuni a taimaka ma talakawa a wannan wata ɗin. Talakawa suna da buƙatuwa zuwa ga wato tallafinku da kuma tausasawarku da kuma ba da taimakonku. Allah ya ba da ikon taimakawa, su kuma 'yan kasuwan Allah ya ba su ikon sako da kaya ta yadda talakawa za su yi azumi cikin farin ciki, cikin walwala da jin daɗi, kuma su sanya muku albarka. Wallahi la'azimi duk wanda Allah ya sa ya yi irin wannan abin, bai san iya adadin mutanen da za su sa mishi albarka. Mutum ɗaya kacal ya sa maka albarka, baka san wace irin albarka Allah zai maka ba. Mutum ɗaya kawai ya sa maka albarka, baka san wace irin albarka Allah zai maka ba, domin baka san bakin shi ba. Akwai wanda da ya yi, wato da ya yi roƙon Allah, Allah zai amsa. To kai baka sani ba mutane dubu nawa ne cikin waɗanda zaka taimaka ma waɗanda da sun roƙi Allah, Allah ya amsa, da sun ce Allah ya maka albarka, Allah zai maka albarka. Ko da da kai ba mai albarka ba ne ba. Duk da cewa dama mai albarka ne, sai dai Allah ya ƙara maka, domin babu wanda zai yi taimako sai mai albarka. To ka zama mai albarka, ka yi taimako.
Masu albarka su ne suke tallafa ma talakawa ko da ba a cikin watan Ramadan ba. Muna kira wannan tallafin ba wai ya tsaya cikin watan Ramadan ba, amma wannan khassa muna yin roƙo ne ga wasu waɗannan ɓangarori guda biyu, har ɓangaren gwamnati ita ma tana da rawar da za ta taka, ita ce ma mai rawar takawa domin filin nata ne. To amma in bata yin ba, to ga 'yan kasuwa, ga masu kuɗi, su sai su yi. Domin dama tallafin kuma gwamnatin nan za mu samu, mafi yawancin gwamnatocin namu duk musulmai ne. Shugaban ƙasa, gwamnoni na arewa za mu samu duk musulmai ne, amma ba sa taimakawa illa qalilan minhum. Saboda haka masu taimakawa daga gwamnati da ɓangaren masu kuɗi da ɓangaren 'yan kasuwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu kuma talakawan, Allah ya ba mu abin da za mu yi a kowane lokaci, mu biya al'amuran mu cikin kwanciyar hankali da salama, kuma mu yi azumin mu fara shi lafiya kuma mu gama lafiya, mu samu sakamako mai kyau. Allah ya amsa kuma ya biya mu. Sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.